Mahmud, a gaskiya fa lokaci yayi da ya kamata ka sallami Zakiya. Ka sake ta, kuma sannan ka cire ta daga cikin rayuwarka. Mahmud, ba zan taɓa lamuntan wannan rayuwar ba. In ƙyale ka ka ci gaba da zaman aure da ita? Ban san zuwa gaba me za ta yi maka ba. Tun yanzu ma ga abin da ta maka. Wani irin mace ce wannan? Ban gane wace irin mace bace Zakiya. Ni fa na ma gode wa Allah da baka aihu da ita ba. Ban san irin ta ba. Dan ina tashi daga nan wallahi gurin hukuma zan tafi. Gara in je in kai ta gurin hukuma kawai ai muku tsakani da ita.
Ai anti, ba ma sai kin kai ta ƙara ba. Ni da kaina ba zan kai ta ƙara ba, kuma ke ma ba zan baki shawara ki kai ta ƙara ba. Abin dai da ta yi ta je don kanta. Amma na yanke ni da kaina ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, gaskiya zan sauwaƙe mata.
Ka min daidai, ka min daidai Mahmud. Mace sai shedanci? Yau idan an kulla wannan ta warware, gobe in an kulla wannan ta warware. Hakan ne dace ma da ita, kawai ka fita harkarta.
Tunda har ta fara neman raina, to gaskiya zaman mu ya zo ƙarshe, ba zan iya ba. Kaina na mun zafi.
Sannu Mahmud, Allah zai baka lafiya insha Allah.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Kula. Mata sai ka ce matar jaraba? Sai ka ce matar jaraba Mahmud? Ka duba irin illan da ta maka?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Lafiya ƙalau.
Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi alhamdulillah.
Ya ina yini?
Lafiya ƙalau Ummi.
Ya jikin naka?
Alhamdulillah da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode.
Yaya, don Allah ku yi haƙuri akan abin da anti ta yi. Wallahi har kunya nake ji.
Ba komai Ummi, amma ke kanki kin san yar uwarki bata kyauta ba. Bata kuma ma kanta adalci ba.
Anty Hauwa, don Allah ku yi haƙuri.
Ya wuce.
Ba damuwa Ummi.
Ga abinci. Ko yaya zai iya ci, Hajiya ce ta ce na taho masa da shi.
Mun gode, Allah amfana.
Zan wuce, dama makaranta zan je, sai na biyo zan kawo masa.
To na gode, ki gaishe da Hajiya. Anti, ki ba ta kuɗin mota ma.
Bari in kawo miki kuɗin mota Ummi.
A'a, da akwai kuɗi a wurina.
Ka duba dai ƙanwatan nan, kaman ba ciki ɗaya suka fito ba. Me za a yi da Zakiya?
Ya za a yi, kowa da irin ƙaddararsa, Allah dai ya kyauta.
Ƙaddara? To aiko idan har Zakiya ƙaddara ce a gurinka, to ni na raba wannan ƙaddara. Daga yau na raba ta, ta faru ta ƙare.
Assalamu alaikum.
Ummi, kin dawo?
Na dawo.
Ya kika samu Mahmud ɗin?
Jikinsa da sauƙi Hajiya, amma ya bugu sosai. Ke kuma abin da kika yi anti kin kyauta.
Kuma abin da kika yi aikin san ya munana.
To ko za ki zo ki rama mishi ne, fitsararriya mara kunya?
Ni ban ce zan rama masa ba, amma dai abin da kika yi ke ma a karan kanki kin san biki kyauta ba.
Ummi, wai kin yaushe kika
Ke? A hirɗinki idan kika sake kika sa hannu a kanta kika dake ta, wallahi sai na rama mata. Saboda baki da kunya, duk abin da take faɗa ba gaskiya take faɗa ba, abin da kika aikata ne take faɗa. Tana ƴar ƙarama amma ita take gaya miki gaskiya. Ki daina irin wannan halin.
Kuma wallahi Hajiya, ko ki sa ta a gaba tare ku tafi gobe.
Da ni kike zancen, kuma ki shirya gobe. Kafa da kafa mu tafi tare da ni da ke, ki je ki duba shi, ki mai sannu da jiki. Ba za ki ba?
Dubiya kuma, Umma?
Kwarai da gaske. Kin lahanta musu ɗaki, na nufin ba za ki je ki mai sannu ba? Tun da ke kin ce ba ki da aikin yi, a gidanki masifa, a cikin gidanku kuma ki zo ki samu ƙanwarki nan ma ki sa mata karan tsana, ki ɗora mata masifa. Wannan girman naki mai amfanin sa? Ke baki san ciwon kanki ba?
Wallahi Hajiya, ki sa ta a gaba ku tafi tare.
Rabu da ita Ummi, je ki ci abinci. Ki bai shiru, in kika tafa ta wallahi sai na rama mata. Ai gaskiya ta faɗa miki, masifaffiya kawai. Ki wa mijinki masifa, ƙanwarki ki da gida ki mata masifa. Ke ke kaɗai a ranki. Wace irin rayuwa ce wannan?
Ka gani?
A yanzu lokaci ya riga ya ƙure. Ka bari kawai sai da safe ne zaka samu ganawa da Alhaji.
Dama na gaya ma, wallahi tallahi ba ta ɗaga ba. Tun fa jiya nake kiranta. Aƙalla ƙasar yau na kira ta ya kai so 30, amma ta ƙi ɗagawa. Kai. Tramol, ni fa in ban da yamma ta yi, wallahi tallahi da yau zan ibi jiki in tafi, gwara in je. Ko ba haka ba ne?
Kuskure ba riga an yi fa. Kuskure ya riga an yi kawai.
Wallahi tallahi ni na rasa ma me hau kaina wallahi.
Mai hankali ba zai abin da nake yi ba. Mai hankali ba zai yi abin da nake yi ba. Ita duniya ƙyalƙyali ne da adon banza, shi ko arziki na Allah ne ba na kowa ba. Daina jin kanka, wata rana ba kai ne ba. Ba kai ne ba. Kukana, kukana, wa zai share kukana? Hawayena, wa zai share hawayena? Kukana, wa zai share kukana?
Hajiya Hauwa, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya?
Lafiya lau.
Masha Allah, ya mai jikin?
Da sauƙi.
Allah ya sauwaƙe.
Amin. Sha ruwan, Mahmud.
Ina wuni mu?
Lafiya ƙalau, Mahmud. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya ƙarfin jikin naka?
Alhamdulillah, jiki ya ƙwari.
Ka Allah ya ƙara afuwa.
Amin ya Allah.
Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin. Amin, amin.
Mahmud, wallahi ni ban san da wani baki zan iya baka haƙuri ba, domin kunyarka nake ji. Ka san rayuwa, ɗa ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. Amma dan Allah dan Annabi Mahmud, ka yi haƙuri akan abin da Zakiya ta yi ma, ka yafe mata.
To Hajiya, ba damuwa.
Mahmud, wani irin to? Ban gane to ba. Ka fito fili kawai ka yi magana. Dan me yasa za a rinka mishi irin haka? Ka fito ka faɗi abin da yake damunka. Saboda kai an ga baka da uwar da za ta tsaya maka, ko kuma baka da wanda zai tsaya maka? Ana fa aure don kwanciyar hankali ne, don a samu nutsuwa. To shi Mahmud tun da ya aure bai da wannan kwanciyar hankalin, bai da wannan nutsuwa. Kullum a cikin tashin hankali yake, sai ka ce dole? To dakata ki ji. Idan ma maganan Zakiya ne, wallahi na riga na dakatar da shi. Ba wata magana ta zamantakewa aure tsakaninsa da ita wallahi.
Amma Hajiya Hauwa, ki yi haƙuri, sai haƙuri.
Wani irin haƙuri? Ba zai yiwu ba wallahi. Haƙuri kullum cikinsa muke. Wannan karan na kai makura, wallahi ba zai yiwu ba. Ba ni da ɗan uwan da ya fi shi. Ban da wanda ya fi Mahmud in bari a kashe shi ina raye, ƙarya ne wallahi. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
To wallahi Hajiya dai, dama ni ban riƙe Zakiya a cikin zuciyata ba, kuma duk abin da ya faru wallahi na yafe mata a cikin raina. To amma zama da ita ne gaskiya kamar na haƙura gaskiya. Gaskiya ni da ba ku zo ba ma yau, dama niyyata in turo da takardar saki.
Saki, Mahmud? Saki fa ka ce? Saki?
Zakiya, ba zan iya zama da ke a cikin wannan halin ba. A gabana kika furta cewa za ki kashe ni. Idan ba ki kashe ni yanzu ba, za ki kashe ni wani lokaci. Abin da ya fi sauƙi, mu haƙura.
Sannu Mahmud.
Abin da ya fi sauƙi mu haƙura. Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Ina miki fatan alkhairi.
Kin gani ko Zakiya? Kin gani abin da kika jawo mun ko? A gabanki mijinki yana furta cewa zai sake ki ko ya sake ki. Yanzu Zakiya, ya za in manta da wannan ranar?
Kin ga? Ai da kun tsaya na baku a rubuce saboda sharrin shaiɗan. Barin ka maka takarda ka rubuta a rubuce. Rubuta mata, saki uku za ka yi mata. Miƙa mata. Ba ni Mahmud. Ga takardar sakinki, ki kama gabanki.
Mahmud, ni ka saka? Ni ka saka, Mahmud?
Wacce za ku zauna don Allah. Za ki tashi ki fita ne ko ba za ki tashi ki fita ba? Aure ne a tsakaninku, an sake ki. Me kuma kike jira?
Shikenan. Mahmud ya sake ni, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha domin murna da farin ciki. Sannan farin ciki Da kwanciyar hankalin da ke cewa na kasa bawa Mahmud, dan Allah dan Annabi, idan har soyayya da kike cewa kina mishi da gaske ce, to dan Allah ki je ki haɗo ya naki ya naki ki dawo gidan nan ki zauna, sai ki ci gaba da kula da shi. Kin ga soyayya ta kai soyayya kenan. Kai kuma Mahmud, ina faɗa maka ka gaggauta haɗa ya naka ya naka ka bar min gidana, domin zan dawo in ci gaba da zama a nan, zan yi zawarci kamar yadda ka faɗa har Allah ya kawo min mijin da zan aura.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Kuna neman charcoal stove mai sauƙi mai amfani da gawayi kaɗan? ADS stove sabon murhun girki ne da aka yi shi domin ya dace da buƙatunku, musamman a wannan lokaci na tsadar rayuwa. Ku samu nutsuwa da sauƙi ta hanyar amfani da ADS stove wanda ke zuwa a nau'ikan ƙarami, madaidaici da kuma babba, dukka a cikin farashi mai sauƙi. ADS stove na da sauƙin aiki, amfani da gawayi kaɗan wajen girki, baya hayaƙi kuma za a iya amfani da shi a waje ko a cikin kicin. Ga yadda ake amfani da shi kamar haka. A cika gawayi a inda aka tanadar a ADS stove. A kunna gawayi ta hanyar amfani da wutar takarda ko kuma a sanya kalanzir kaɗan a gawayin kafin a kunna masa wuta. Sannan a jira na tsawon mintuna 7 zuwa 10 har sai gawayin ya kama baki ɗaya. A yi amfani da ashtray da aka samar domin kula da yawan wutar da ake buƙata a lokacin girki. A buɗe ashtray kaɗan idan ana buƙatar wuta da yawa a lokacin girki. A mai da ashtray ciki idan ana buƙatar wuta kaɗan a lokacin girki. A zubar da toka daga ashtray a lokacin da aka gama girki gaba ɗaya. Ba a kashe gawayi da ruwa a cikin ADS stove. Yin hakan kan jawo lalacewarsa. Ku tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi domin mallakar naku. Za ku iya samun mu a gidan Ɗan Asabe, shagon Abba Waya da ke Zoo Road, Kano State.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba.
Hello? Musa? Wallahi Musa, yanzun nan na ƙara so ka ganni ma. Ina hanya zan ƙarasa gidan su Siyama. Sai dai gaba ɗaya wallahi hankali na gaba ɗaya a tashe yake Musa. Na kasa sukuni saboda ban san me zan je na tarar ba a gidan su Siyama. Ni dai yanzu kawai ka taya ni da addu'a. Bari in ƙarasa, in na je duk abin da ya faru zan kira ka a waya in gaya maka.
Zakiya.
Hajiya.
Ina za ki haka?
Ni zan koma gidana.
Gidanki?
Umma.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zakiya, kin taba jin inda mace aurenta ya mutu mijinta bai mai da ita ba ta koma gidanta da zama? Ko dai da na baro ki da na fito daga ba kun yi sulhu ke da shi ya mai da ke?
A'a Umma. Ba mu sulhunta da shi ba, kuma ba rayuwa zan je in ci gaba da yi da shi ba. Kawai dai zan je ne ya tattara ya nashi ya nashi ya fita ya bar min gidana in ci gaba da rayuwa a ciki.
Ya fita ya bar miki gidanki?
Eh mana Umma. Gidana.
A a a a. Gidanki ba kika ce, Zakiya?
Mahmud, har yanzu baka labarta min ta yaya aka yi gidan nan ya zama na Zakiya ba? Bayan na san lokacin da ka siya kake ƙoƙarin ginawa.
Gaskiya anti, filin gidan nan shine na Zakiya.
Fili? Ta ya aka yi fili ya zama nata? Bayan na san lokacin da ka siya filin nan har abban sa je maka garanto.
Wato kamar yadda kika sani dai, fili ne na saye shi. Kuma na yanke shawarar na bata kyautar filin. A lokacin ban shirya yin gini ba. Daga baya kuma da magana aure ya tashi, muka yi shawara ni da ita akan ita wannan unguwar ta yi mata mu yi ginin a nan. Wannan dalilin ya sa na zo kuma na gina gida.
Aikin me ta maka? Har da ta cancanci ka mallaka mata gida. Mahmud, yau inda wanda fa za ka bashi gida a duniya na bai wuce ni ba. Kuma shawara ya kamata ka yi da ni kafin ka bata gidan, ba wai kawai in ji a sama ka ce ka ɗauki gida ka bata ba. Wani irin makauniyar soyayya ce wannan?
Wallahi lokacin da na mallaka wa Zakiya filin nan, ina cikin tsantsar santa a cikin zuciyata, kuma ban taɓa tunanin haka za ta faru ba. Ji nake kamar zan iya ba wa Zakiya zuciyata a wannan lokacin, amma ki haƙuri anti.
Auke dama Zakiya kin san da wannan magana tintintini, babu wanda kika taɓa gayawa. Kuma shi Mahmud ɗin ne da kansa ya baki kyautar filin? Sannan kuma ya gini a ciki kuka shiga kuke zaune?
Wallahi Umma, shi ya bani.
To yanzu in tambaye ki, da ya gina wannan filin ya ce ya gina a matsayin nasa ko naki? Tambayar ki nake, kin yi shiru.
A Umma, ni bai ce min yayi gini da sunana. Amma dai Umma, tunda har ya gina gida kuma fili nawa ne, ai gida ya zama mallaki na.
Eh, ƙwarai da gaske. Dan ke ce shugaban sarkin mahaukatan duk duniya ko? Ya baki fili, ya gina gida, kun shiga ciki kun zauna. Yanzu kuma wannan matsalar ta faru tsakaninku. Za ki koma gidan ya fita ya bar miki gida. Ki je ki zauna. Ke yanzu a duniya ba za ki addu'a da fatan Allah Ubangiji ya sulhunta ku ku koma ku zauna lafiya a gidanki ba? Magana kike ta tashin hankali, za ki je ki sake ɗauko wata fitina ki da ita?
To Umma, ya kike so in yi dan Allah? Idan ba haka ne mishi ba, ai ba zai mayar da ni ɗakin nawa.
To yanzu wannan haukar da kike yi ita zai sa ya ce ya ji ya dawo da ke cikin gidansa? Ai wannan wai wani abu da ake cewa kina yi wai ihu bayan hari kenan, kwaɓa ki ce za ta je ta sake ruwa. In ba haka ba, ya ana neman a samu a kwantar da ƙura, ke kuma kina ga yaƙi. Ke da ake so ki zo ki zauna ki nutsu ki san me kike ciki, ki kwantar da hankalin ki mai da ke ɗakin ki, amma kin zo kina wannan magana. To ai wannan maganar kika je gidansu ina ganin tashin hankali kike so ki sake ɗaukowa ko? To abin da nake so da ke, idan har za ki ɗauki shawarata, za ki ji abin da zan faɗa miki a matsayina na mahaifiyarki. Wallahi tallahi Zakiya, haukan nan duk ba zai kai ki ba. Idan har kina son Mahmud, tsakaninki da Allah kike son sa, zaki iya rayuwa da shi, ya kamata ki kwantar da wannan makaman yaƙin naki. Ki nutsu ki san abin da kike yi. Shine kadai abin da zan gaya miki. Shawara ce nake baki dan Allah dan Annabi, ki wa kanki faɗa Zakiya. Kai.
Siyama, dan girman Allah Siyama, ki yi haƙuri Siyama, ki yi haƙuri. Na san cewa abin da na yi ban kyauta ba kuma na tafka kuskure babba. Amma wallahi na yi nadamar abin da na aikata. Kuma na miki alƙawarin Hakan ba za ta sake faruwa ba. Dan Allah Siyama, yanzu ki yi haƙuri, ki koma ciki, ki je ki ɗebo kayanki, ki zo mu koma gidanki na aure, gidana kenan.
Wai gidan aure na. Kai yanzu ko kunya baka ji ba? Ashe zaka iya takowa gidanmu. Zaka iya zuwa da ƙafarka inda nake. Kar ka manta, a yanzu babu aure tsakanina da kai. Don haka ni ba ni da wani abin da zan ce maka. In dai akan wannan maganar ne, sai dai ka yi magana da iyayena.
To shikenan, shikenan. Ni zan jira Abban ya dawo. Sai na yi masa magana ma da kaina. Kin san dai ina matuƙar son ki ni Bello. Ina son ki Siyama. Burina ki dai haƙurin ne. Ki samu mu sasanta, ki dai koma gidan naki. Ko ba haka ba Siyama na?
Assalamu alaikum. Yawa Anti Zakiya, ga abincin ki can, ko na kawo miki ciki? Anti, Anti, ki yi haƙuri mana. Insha Allah komai zai daidaita. Ki yi haƙuri, kin ji? Bara na kawo miki abincin.
Alhaji, Hajiya, kuskure ne na riga na yi, kuma wallahi na yi nadamar yin haka. Kuma insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Na yi alƙawarin zan kiyaye gaba.
Kai, Bello, Siyama ba za ta koma gidanka ba. Bayan ta gaya mana sau uku kana sakinta, kaka ku ba batun komi. Ni shawarar da zan baka shine ka je ka nemo ta kawai ka aura, ita ma Allah ya bata miji ta aura.
Alhaji, wallahi so biyu ne, so biyu ne. Ni dai dan Allah dan Annabi Alhaji, ku yi haƙuri, ku bani matata in ɗauke ta mu koma gida, mu ci gaba da rayuwarmu. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri.
Kai, Bello, idan ma saki ɗaya ne ta saku. Idan ma banda rashin kunya irin naka, ka wulaƙanta yarinyan, ka koro ta daga cikin gidanka kuma cikin dare bayan ka san ba inda za ta je. Sannan yanzu ka dawo ka ce kana so ta koma. Yanzu idan ba dan Allah ya taimake mu ta faɗa hannun nagari ba, da a ina kake tunanin ta je ta kwana? Amma ajiye maganan neman matanka da wani shashayenka a gefe. Eh, ai ka ji ni da kyau. Idan da kana tunanin ba mu sani ba, to yanzu mun sani. Mun samu wanda ya zo har cikin gida ya damar da ɗiyarmu cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma ya sanar da mu wane ne kai. Siyama dai ba za ta koma ba, domin muna ƙaunar abarmu. Kai daman ni fa tun can hankali na bai kwanta da maganan auren nan ba. Kawai dai dan ba a ja ni akan maganan aure shi yasa. Yanzu kuma tunda Allah ya sa ta fito, kuma sannan babu ɗa a tsakani, to ba za ta koma ba. Falillahi alhamdu, kowa Allah ya ji haɗa shi da nashi daidai rabo, amma kome ba za ta koma ba.
Hajiya, ai ba za a yi haka ba. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wallahi ina son matata. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri. Na yi nadama, ƙwarai, ƙwarai na yi nadama.
Zo mu zauna, zo mu sa.
Ai Hajiya, a gode Allah ciwon bai yi deep ba. There's nothing wrong with him. Ciwon ɗan kaɗan ya shiga kawai. Abin ya zo da sauƙi sosai.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Amin, amin. Ya, kan yana maka ciwo ne?
Alhamdulillah da sauƙi gaskiya, yanzu kan baya mun ciwo.
Sannu. Hajiya, tun da kan baya mishi ciwo, ina ga zai iya zuwa ma aikin shi. Kawai the only thing shine idan yana buƙatan hutu, zai iya huta kwana ɗaya ko biyu, amma there is no any problem.
Likita, yanzu babu wani abin da za a bashi kenan?
Ga wannan, in case ko da kan zai masa ciwo sai ya sha. BG zai sha two morning, two evening.
Na gode, likita.
So Allah ya ƙara Allah ya ƙara afuwa.
saka da alheri. Amin, amin.
Allah ya ƙara afuwa. Thank you.
To sai an jima.
Madalla.
Yawwa. Mahmud, ya jikin naka?
Alhamdulillah, da sauƙi wallahi sosai.
To Allah ya baka lafiya. Allah ya sa kafara ce.
Hello?
Hello?
Ya akai, an dace?
Ai Musa, bari, bari. Wannan ɗan iskan ya je ya ɓata min komai.
Wani ɗan iska kuma?
Muhammad mana, Muhammad dai wanda ya yi sanadiyar aure na da Siyama. Ai sai yanzu na gane komai, sai yanzu hankali na ya je kai. Wato duk abin da wannan ɗan iskan yake yi, yana yi ne duk plan ne yake yi. Plan ne yake yi. Ya je har gidan su Siyama. Ya faɗa wa mata iyayenta komai. Tramol.
Ah, haba, haba Bello. Wannan wace irin magana ce kake haka? Wannan abun fa duk laifinka ne fa. Babu yadda ba mu da kai fa akan cewa kar ka sake ka rabu da Siyama, kai kunnan uwar shegu da mutane. Me ba a gaya maka ba? Wannan dalilin yasa ni na ce maka ba zan je na ido huɗu da iyayenta ba. Domin yanzu in dai Siyama ta faɗi gaskiya, iyayen da sun ji komai daga bakinta, to babu wani uba da zai bar 'yarsu ta zauna da miji irinka, Bello. Babu. Wannan matsalar daga gare ka ne, kai ne kawai.
Haba Musa, wanda kake shirin faɗa ne? Kana so ka ce min ma duk abin da ya faru kenan laifina ne ko?
Iska mara mutunci, mahaukaci, sha sha sha. Sami yarinya kamar Siyama, kamar wannan.
Sa, ina za ka je, sa?
Me haka?
Wallahi tallahi, yau ko ni ko kai, kuma kamar yadda ka raba ni da matata, kai ma sai ka raba taka. Idan ma so kake ka aure Siyama, to ina mai tabbatar maka da baka isa ba, don sai dai mu rasa ta da ni da kai duka.
Bello, what's wrong with you?
Everything is wrong with me. Dan iska, ni zaka cuta, ni zaka shiga ka fita ka raba da matata, sannan ka zagaye ka je ƙara haɗan da iyayenta.
Bello, ka kwantar da hankalinka. Ni fa abubuwan da kake faɗa gaba ɗaya ba abin da na fahimta. Ban sani ba, ba ni ba ne.
Wallahi sai na illata ka. Idan ba kai ba ne, wane ne? Wane ne ya mai da Siyama gida bayan na sake ta? Ba kai ba ne?
Oh, kai da kanka ka furta ka sake ta? And why are you doing this? Ka ma sake ta? Kai da bakin ka furta ka sake ta, sannan zaka zo nan kana min shouting?
Ni ka tura?
Security!
To wallahi baka ci banza ba. Sai ka yi da na.
Get out of my office! Get out of my office! Get out! I said get out of my office!
Bello ko?
Wace ce ke?
Sunana Zakiya, matar Mahmud. Kai ne mijin Siyama ko?
Kafin mijinki ya raba ni da ita ba?
Kenan ni da kai muna sharing same problem in common.
Ban gane abin da kike nufi.
Ina nufin matarka ta raba ni da mijina. Kai kuma mijina ya raba ka da matarka. Kaga kenan za mu iya yin aiki tare. Za ka iya biyo ni?
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa da buɗewar gaba da dattin mara ga mata.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.
Tabbas cutar olsa wato gyambon ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya ba ne cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka ji gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najira Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirin ku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, Ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid, wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Healthcare Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata, wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu, wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Gaskiya Hajiya, ki gode wa Allah da Allah danka miki komai a hannunki, ki juya waina yadda kike so.
Ai sai da ne jan wuya ne jan ido a kai. In ba dan haka ba ai waina ba ta juya a tanda ba.
Amma kin san ta kan tsiya ƙawata.
Waye gaya miki duniyanci ana koyan sa ne haka sama kawai? To ai darasi ne mai zaman kansa.
Naziru Ɗan Hajiya ya darkako da sabon fim ɗinsa mai suna Umarni.
Ai ko bata shirya ba dama dole ta shiga kicin ta girki dan zaman aure ta zo yi.
Ba damuwa, duk yanda kike so haka za a yi.
Gaskiya ni ba zan iya ba. Da aka kai sadakin nawa ai na ga sadakin mutum ɗaya aka biya, kuma da aka zo ɗaura auren nawa sunan mutum ɗaya aka faɗa.
Amma wannan akwai tsinanniyan mata.
Yaya, yanzu akan wannan banzan matar taka shine zaka sa umman mu kuka?
Ko uwar ubana ma bata fi uwata balle wata uwar can wai uwar miji.
Dan rufe wa mutane baki.
Hajiya, in wanda sakaci da sakarci sai ka ce wa kika fara rayuwa da ita, saki mallake min ɗa ba wallahi.
Kin nemo wa kanki matsala.
Ka je ka zauna da wadda kake so. Ni kuma zan aura maka wadda nake so. Wannan umarni na ne.
Umarni, umarni. Ba da umarni, shehin cikin daraktoci Isa Alo. Kada ka sake baka labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarya kake, baka isa ba. Sai da ka gama sanin sirrinmu sannan ka ce zaka fita.
Kai kuma nawa aka baka da kake son amsa laifin da bani ne ba?
Ka ji kunya Aliyu, wallahi ka ji kunya tun da halinka.
In ban da wannan na rantse da Allah sai da ke shi wannan wallahi.
Aliyu, ina so ka buɗe idanunka kuma buɗe kunnuwanka. So kake ka kare kanka daga mummunan aikin da ka daɗe kana ɓoyewa. Yau Allah ya sauna asirinka.
Tunda ta ce za ta tafi, ƙyale ta tafi mana. Me haka? Ni ba na san irin wannan abubuwan da yake min.
Yanzu me ake ciki? Ka gama shawarar?
Ina jin ka.
Rayuwar mijinki tana cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin addu'a ya ƙure.
Ko Najeriya ya kasa sai ya sai da ita.
Me sirrin haka?
Hatimi ne.
Shi bai da aikin yi sai da a dinga bashi abinci yana ci ko da yaushe.
Ina ruwanki da abin da yake ci?
Na fara zargin tsoro na kake ji. Ni kuma na fi son ka ji tsoron Allah.
Ya aka suka san labarin hatimin nan haske wannan aika aika?
Idan Alhaji ya mutu ba tare da an samu hatimin nan ba, ni na san tawa ta ƙare.
Na fahimci kuna ƙulla wani makirci a cikin gidan nan.
Ba abin da muke kullawa face abin da ka daɗe da sani.
Ku mallaki hatimi ku asuwa.
Muna cikin wani tashin hankali.
A cikin biyu dole mu yi abu ɗaya.
Kuma dama fatan mu kare nasara.
Mariya tana son ka. Kai kuma kana amfani da ita ne domin ka mallaki hatimi.
Amma mutane sun ce zai matuƙar wahala mutumin birni ya aure.
Ni fa yanzu ba ni da wani buri illa in ganki a matsayin matata.
Wallahi idanuwa na sun makaci.
A wani lokacin kuma makaho baya buƙatar ɗan jagora.
Kai banda abinka baka taɓa ganin mutanen nan ba. Ka sani ko yankan kai ne?
A la kaga sun zo gegelas.
Zamanu kana cikin hayyacinka kuwa?
Ni mun shiru da ke aka haɗa baki aka cuce ni.
Yanzu ka rasa wanda zaka aura duk faɗin garin nan sai 'yar ƙauye?
Ba shawara nake nema wurin ki ba.
Dole a cikin biyu sai dai a yi abu ɗaya.
Aisha, yar sadakar wuya. Aisha, da gani ba tambaya. Aisha, da mata ta na wanda take man wanka. Aisha, ta ishe ni turaka. Aisha, na saka mata kuka. Wai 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 wai. Aisha, Indo Aisha na salam.
Aisha, Indo Aisha, turmisha da
aikin biya mata su riga sun ƙyale mu.
Allah ya yi za tsaye da ni takarar gwamna.
Ai duk nasarar mu ce gaba ɗaya.
Nasarar ku dai amma ba tamu ba.
Sai kayi gwamna a garin nan.
Idan har da gaske ke kika haifi mahaifina, to su waye dangin mahaifiyata? A yanzu nake son sani ki mun kwatance dan can zan koma.
Dama an ce tsintacciyar mage ba ta ma.
Me kake nufi kawo?
Ni ba kawunki ba ne daga yau.
Ban sa ka ba.
Ƙara mu gaya mata wace ce ita.
Wace ce ni? Wace ce ni?
Ke jika ta ce.
Ba jikar ta bace, tsintar ki muka yi. Kawai muka rufa miki asiri kar ki zama wulakantacciya.
Ƙasaitaccen shirin fim ɗin A Cikin Biyu zai fara zuwar muku ranar 9 ga watan Yuni akan YouTube channel ɗin Aisha Humaira TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare a duk ranar Lahadi. Kana zai zo muku a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare. A Cikin Biyu.
Iya komai in ba tare da ke ba Aisha.
Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo. Abban Jiniyo.
Damuwa ba ta maganin komai.
Abubuwa da dama suna damuna.
Kada ki bari ta yi tasiri a cikin zuciyarki.
Kaga please.
Ki yi ƙoƙari ki manta da komai.
To ta ina za mu fara? Wace hanya za mu bi domin mu gano haka?
Rayuwar matar kaɗin da ka bani labari duk san ita ma abin da ta maimaita ke.
Abin da nake so da ke shine ki fita ki tafi gidan ubanki.
Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke! Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Ni kake wa korar kare?
An yi din.
Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka, amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu.
Kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci. Ko shi ne ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan in ci ba wallahi.
Kofar nasa fa a rufe take.
A rufe ta ciki? Idan ban kira ka da mijina ba.
Ni ba mijinki ba.
Dole na kira ka da mijina tunda igiyar aure ta ɗaure mu guri guda.
Kuma kina duba ne?
Hai da ni duba kenan.
To kima ba gashi kina bin su ba.
Ina da nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.
Dama an gaya min da ke da wannan ɗan iskan kwartan naki a nan ake ganin ku kullum.
Wai kamalan waye zaka zo kana gaya mutane magana?
To ka tambaye ta, ita za ta gaya ma ko ni waye a wajenta.
Mijina ne.
Idan na san matan aure ce shege ne.
Baban yawa uban harƙalla.
Ke!
Allah ya isa tsakanina da kai macuci ma azzalimi maci amana.
Wannan wace ce?
Matarsa ce ni.
Matarsa?
Eh, matarsa.
Munafiki tsohon mijinki wanda ya gudu ya barki. Allah ya tona asirinka.
Sunana Liba, mun samu hatsarin mota ne akan hanyar mu na tafiya Bauchi ne ni da.
Amma kuma ai kukan naki yayi kaɗan. Ki daɗa shagwaggwabewa.
Abincin yau ya gagare mu bare na gobe.
Kai! Kuɗi kuɗi zaki faɗa 2,800,000.
Kuɗi kuma Jibson?
Eh man a.
Kuma za ba mu?
San motoci bayarwa ake.
Baban yawa. Musa ɗaya.
Ko wani kamsilan ƙauye ne nake so mu wanke su wani manyan kuɗaɗe.
Me tsakaninki da wannan mutumin?
Wallahi ban san shi ba.
Abin da nake binta zaka iya biya ne?
Nawa kake binta kuɗin injin motar?
Naira 300,000 muke binta.
Ga mu account number ɗin da aka sama kuɗin.
Ka ba mata.
Naci wannan naci.
Shi wannan gayan ya kuke da shi ne?
Saurayi na ne.
A haka a wargajen? Ita wannan yarinyar ya kuke ne?
Ta abokin harƙalla ce kawai.
Kawai?
Harƙalla ce tsakanina da ita.
Ne alhaji nan ne ya zo.
A haba.
Wallahi wanda ne bidiyon nan naki da dora.
Allah.
Wallahi wata dan kareriyar mota ya zo da ita.
Wai me wai yanzu?
Me 60 40.
Wallahi sai dai a haƙura.
Wallahi da na san.
Yau za a ɗaura mana aure. Idan kuma kika ce a'a, to ina tabbatar miki da cewa zan ɗauke ki zan kai ki inda ba za ki ƙara ganin kowa ba a duniya. Take note of it.
Kanya mutumin ne yana da hankali.
Ai zai mun samu kuɗi dole mu warware.
Idan kin amince ina so zan aure ki.
Aure alhaji?
Aure.
Ba magana aure.
Ba komai alhaji, ni na amince.
To wallahi baki isa ba. Mahaɗin arzikin mu ɗaya ne. Yanzu in ta riga ta aure ai na faɗa tsiya kenan.
Wai zai baka 100,000. Idan na karɓi miliyan.
Ma ke kun.
Ke duk aikin da matar aure take yi wa mijinta daga yau ke za ki riƙa yi min. Kai kuma duk aikin da sojojin nan suke na ƙarfi su za su dan huta, kai za ka fara shi daga yau.
Ranka da har tsawon wani lokaci kake so mu yi kenan?
Har abada. Babu ku babu fita a cikin gidan nan.
A gaskiya ango, sai ka bani tukuici kafin na faɗa maka wannan sakamakon da ya fito na wannan result ɗin.
A gaskiya in aka ƙara zuban miki da ciki, to mahaifarki za ta iya ƙin ɗaukar wani cikin nan gaba.
Wai kana ganin anya matsalar nan ba daga mai gidan nan ba ne?
Yarinya dai Allah ya karɓi ranta, kuma ba wanda Allah ya wa alƙawari ba zai karɓi ransa ba.
To bari in gaya maka, Hansatu ta wuce ko a ƙauye ko a birni ina tare da Hansatu.
Nake a rayuwata wallahi ban taɓa yin zulufi irin wannan ba. Wannan abin da ya faru ma tsautsayi ne.
Ban ga laifinki ba, saboda ke mace ce mai son zuciya. Kin kasa samar masa abin da ni na samun masa a yau.
Ba wanda nake ganin laifi sai ni kaina. Hafiz, me yasa lokacin da kake gaya min gaskiya ba za ka riƙe ni ba? Ai kai mijina ne.
Ko dai daman kina da masaniyar yadda Hansatu ta mutu?
Na san baka ji labarin mutuwar Hansatu ba.
Wace Hansatu? Kar dai a ce Hansatu tawa.
Babu yadda za mu yi saboda kaddara ta riga fata.
Idan mutum yana da gaskiya to Allah yana tare da shi.
Ka yadda akan cewa abinci ta kashe ta ko kuma mijin nata kenan ya kashe ta?
Wallahi tun da nake wallahi ban taba kashe wani ba, ban taba kashe wani a aiki na ba sai a kanta. Na shiga uku, na shiga uku.